Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, filin raba gardama.
Bakan Gizo.
Ga babban shiri mai ƙayata al'umma.
Bakan Gizo.
Sai mu yi shimfiɗa don miƙe kafar zama.
Bakan Gizo.
Sauran aran shirin.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Bakan Gizo. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, a inda shirin namu yakan ilmantar da ku, ya faɗakantar da ku, kana ya nishaɗantar da ku. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri a halin yanzu. A don haka a cikin shirin namu na yau za mu tafi ƙaramar hukumar Ƙaura da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya, inda al'umman wannan yanki suke da wata muhimmiyar al'ada wacce a duk shekara suke raya ta, wato bikin al'adun gargajiya na al'umman Ƙaura. A don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da Muhammad Sani Yusuf Nasarawa domin ya kai mu garin Ƙaura, wato a arewacin Najeriya, don mu ga irin yadda suke gudanar da wannan ƙasaitaccen biki na bikin al'adun gargajiya na al'ummar Ƙaura. Muhammad Sani, idan ka shirya, sada mu da mutanen Ƙaura.
Thank you very much. We will now have our seat.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkamu da sake saduwa ku a cikin shirin namu na Bakan Gizo. Shiri ne mai ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa. A yau ga mu a cikin wani gari wanda ake kira garin Ƙaura. Su ma yau suna nasu bikin festival wanda ake kira Ƙaura Day. Gari ne wanda yake da ɗimbin tarihi wanda ya tattara yarurruka daban-daban, akwai Katafawa, akwai Hausawa, akwai Hausa Fulani, akwai kuma yare daban-daban. To bara mu cika ku da surutu ba, idan za ku biyo mu a hankali za ku ga menene ke gudana a cikin wannan gari kuma menene yake tafiya. So ku biyo mu ku ji. To yanzu nan dai za ku ga jama'a suna layi inda za a yi march past, wato kewaye ko kuma walanke lewa wanda za su wuce gaban bakin jama'a, kowa ya nuna nashi bajinta ko kuma a san ya riga ya zo wannan guri tare da shirinsa. Saboda haka za ku ga matan zumunta ne a gaba kafin wa'yansu su biyo baya. Ana nan dai ana ta shirye-shirye, ga manya-manyan baki dai sun fara zuwa kuma jama'a sun fara zuwa, taro ya fara armashi. Abun ban sha'awa, kun ga yadda yanayin da mutane ke tafiya, suke rawa kuma suke tafiya abinsu a hankali. Ga wayansu nan kuma matasan mata su ma ba bar su a baya ba, amma daga baya za ku ji ko su wane ne su ko kuma wani yare ne su.
Farko a nan gaba muna da zumuntan matan na Kaura District. Zumuntan matan kan na Kaura District.
Illallah. Sannunku, you are most welcome. You are most welcome. You are most welcome. Thank you, thank you. You are most welcome. Thank you, thank you, Tara. Please, go, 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 go. Samba daga Fadan Daji, you are most welcome. Samba daga Fadan Daji, you are most welcome. The Samba. Aha, thank you. Na gode, na gode, don Allah mu je mu wuce Samba. Thank you very much. Samba, don Allah mu wuce. Please, mu wuce. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Tabɗi, to lalle kam, wato mutanen garin Ƙaura kenan, ko kuma in ce al'ummar Ƙaura da ke nan jihar Kaduna, arewacin Najeriya, inda suka fara girmama wato sarakunansu da kuma manyansu a ranar wannan biki na al'ummar Ƙaura da ya gudana. To, kowa dai ga wannan biki ya san biki ne wadda ake kira biki, dan akan ce biki ya yi biki. A don haka yanzu za mu je mu ga shin menene raye-rayen da al'ummar Ƙaura suke da shi, wato kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu, don kowanne akwai irin yadda suke gudanar da nasu. A don haka ba zan cika ku da surutu ba, akwai surutu a bakina wadda nake so in yi, amma zan aje sai in mun je mun ga irin yadda waɗannan raye-raye suka gudana, in muka dawo to na ce wani abu. Kasa, in ji Nufawa sukan ce kasa, Wannan kiɗa lalle dai kan kuma ce wannan raye-raye sun kai raye-raye. Ni ma kaina na ji daɗin su, kuma na san kai kanka mai kallo ka ji daɗin waɗannan raye-raye da muka gani a cikin wannan rana ta musamman ta bikin al'adun gargajiya ta al'ummar Ƙaura da ke nan arewacin Najeriya a jihar Kaduna. To yanzu za mu je cikin fili, za mu koma cikin filin tunda an ɗan wataya, bari mu je mu ji wasu jawabai ne shugabannin wannan al'umma na Ƙaura za su yi. Bari mu fara da jawabin da shi shugaba na wannan biki ya yi. A don haka, Muhammad Sani, ƙarasa da mu da shugaban wannan biki.
Representative of the Deputy Governor, Architect Barnabas
Shugaban wannan taro kenan, wato national president nasu na KCDA, wato Kaura Community Cultural Development Association ko kuma Kaura Community Development Association, wato Dr. David D. Adams, shine shugaban wannan taro ko kuma president ɗin wannan taro, national president nasu na wannan gari na Kaura, inda suka yi hosting wannan wasa na 2016.
Former Interim Management Chairman, Kaura Local Government Council, Honorable Ibrahim Akut, the representative of His Royal Highness Dr. Takwai Sambo, Chief of Marwa, the District Head of Kaura, Elder Ishaku Akut, Gata JP Kuyambana Marwa, and other distinguished district heads here present, friends of the day, Elder Yohana Kabosho and Elder Nehemiah Boy, other distinguished members of the High Table, the security forces and members of the press, ladies and gentlemen, my people, my people, my people, my people. On behalf of Kaura Community Development Association, I heartily welcome you to the 2016 Kaura Day Annual Festival. We are overjoyed with your presence and show of love for the entire Kaura community. Ladies and gentlemen, you may recall that last Saturday, the Marwa Development Association, MDA, of our chiefdom, where we all belong, celebrated her annual cultural day. At the occasion, a number of achievements, challenges which we collectively face as a chiefdom were highlighted. However, the Kaura community as a people also has peculiar challenges. Since the establishment of Kaura Local Government with Kaura as the headquarters, there is little or no meaningful befitting its status, development befitting its status. As an urban area, as stipulated by law, Kaura is entitled to have a fully functional general hospital, a secondary school, good roads, electricity, and water supply. The town is also entitled to a market, an abattoir, sport facilities, other social services. Kaura, as is, as at today, has little or none of these infrastructure, facilities, and services. Our investigation showed that Kaura is the only local government headquarters in Kaduna State with the least facilities provided by the state and local government council of all other local government headquarters in the state. Instead, the primary school in existence are dilapidated. If you turn your face back, you will immediately see a completely dilapidated primary school that has stayed for centuries. The secondary school, which the community constructed by itself, is unequipped and no single road is tarred apart from the main road that passes through The town. In fact, only one or two culverts have been constructed in the town since the establishment of the local government council. Ladies and gentlemen, the rural hospital is unequipped. There is no transformer to step down electricity for our villages, even when Kaura Community Development Association, the villages, and the district had provided poles and power lines. Ladies and gentlemen, I would like to appreciate the administration of indefatigable, sagacious, and dogged former local government chairman, His Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Architect Barnabas Yusuf Bala Bantex, who left an indelible footprint in terms of infrastructural development of Kaura local government headquarters, including a state-of-the-art secretariat, staff quarters, and the Women Multipurpose Center. Your Excellency, sir, we know that Kaura as a community has been in your heart as a baby you nurtured personally. We therefore hope, Your Excellency, that you will remember us in this your highly exalted position as the present Deputy Governor of Kaduna State in this regard.
To madalla, a gaida shugaban wannan biki na bikin raya al'adun gargajiya na jama'a Ƙaura da ke nan jihar Kaduna. Ina fata an ji daɗin wannan bayani da aka ji daga bakin shi kuma an amfana. Domin a koda yaushe aka zo wajen biki, shugaba kan bayyana makasudin biki, sannan kuma da irin al'adu da suka gada iyaye da kakanni, da kuma irin nasarori da ake samu a irin wayannan wato bukukuwa da akan kawo na al'adun gargajiya. To muna fata an ji daɗin kasancewa tare da shi shugaban wannan biki, wato a jawabinsu kenan. A don haka yanzu kafin mu ci gaba da wannan shiri na Bakan Gizo, bari mu je mu ɗan samu ruwa mu ɗan sha, domin kuwa ɗazu an sha rawa, yanzu kuma an saurari jawabi. A don haka za mu numfasa, in muka dawo za mu ci gaba a cikin shirin. To madalla, tare da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci inda muka je muka ɗan numfasa muka dawo. Kada a manta, shirin Bakan Gizo ne ke zuwa muku akan wannan tasha na My TV Hausa. Muna fata ana jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. A yanzu za mu je ga rukunin taurarinmu, inda za mu kasance tare da tauraronmu a yau wadda zai haska mana. Tauraron namu shine Ahmad Aliyu Tage. Shine tauraron namu. A don haka bari mu je mu ji me Ahmad Aliyu Tage yake ɗauke mana da shi a cikin wannan shiri. Ga Ahmad.
Sunana Ahmad Aliyu Tage, wanda aka fi sani da Tage. Ahmad Aliyu Tage wani mutum ne wanda Allah ya yi rayuwarsa ya yi shi a jihar Jigawa, kuma na tashi a cikin jihar Kano, wanda a nan na yi wayona da 'yan karance-karance na boko, wanda kuma daga nan aka shilla da ni zuwa jihar Maiduguri, da na ɗan yi karance-karance na Arabic. To alhamdulillahi, daga nan ne ina cikin kasuwanci a cikin harkar rayuwa ta yau da kullum, sai Allah ya tafiya ta zuwa Saudiya, inda na shekara 7 a cikin tsakanin Makka da Jidda. A daidai wannan lokaci ne Allah ya nufe ni da na yi aure a farkon shekarar da na je Saudiya, wanda muka yi aure ni da matata uwar gidana a cikin garin Makka, kuma Allah ya arzuta mu da 'ya'ya biyu, da cikin na uku sai muka dawo Najeriya. To bayan dawowa ta Najeriya, daga lokacin nan na zo na tadda harkar fina-finan Hausa ta kankama, inda na zo na tarar an yi Gimbiya Fatima, irin su Kulɓa Na Ɓarna da manyan fina-finai makamantansu, wanda daga nan ne daman aiki na a nan Saudiya, ni photographer ne, still picture. Na buɗe gidan hoto kuma ina da kayan aiki da suka shafi kamera ta hoto da kamera ta ɗaukar hoto. To alhamdulillahi, daga cikin mutanen da suka jawo ne zuwa cikin harkar fim na Hausa akwai, Allah ya ji rai, Aminu Hassan Yakasai, akwai kuma a Nura Azara, sannan kuma wanda kuma na koyi harkar ɗaukar fim, ba ɗaukar kyamara ba, tunda kyamara daman na santa, harkar fim wanda na koya a hannunsa shine Bashir Mudi. Allah ya saka masa da alkhairi. Da ƙwarai, wannan tambaya da kai mun ta me da me nake a cikin industry Hausa film, a halin yanzu da kake gani na nan ba mahaukaci ba ne ni, mai hankali ne. Costume ne na sa na yin fim. Idan an jima kaɗan ka same ni, za ka gani tsaf da wannan tsakiyar da waye da guru da kambu da jaka, duk kayan acting ne a wannan fim Sahara, wanda duk ya samu wata larura a hanya in muna tafiya, ni ne mai bashi magani, har sarki, har matar sarki in ta kama in bata magani, ni nake bata magani. So ni ne mai magani, kuma ni ne mai tabbatarwa da an mutu ko ana da rai. To sakamakon haka ni cameraman ne a cikin industry, kuma ni actor ne a cikin industry, sannan ni producer ne a cikin industry, nakan yi fim nawa na kaina. Sannan kuma a cikin industry ni ina ba da labarin da za a iya yin fim a kansa, shi kuke faɗa scriptwriter, marubuci ne. To alhamdulillah, waɗannan guda hudun kaɗai na tsaya a kansu a cikin harkar industry. To ko guda ɗaya ka samu daga ciki ya ishe ka rayuwa, matuƙar za ka kiyaye hakkin mutane a kansa. To ai Hausa suka ce ba a rena mafari. Shi duk inda mafari yake ba a rena shi. Abinda na fi so a zahiri shine kamera, amma abinda zan juya a wannan lokacin kuma na biyu shine acting. Abinda kuma na fi so ya zama min gaske sosai shine producing, dan shine ake samun kuɗi. So wannan shine labari, kuma wannan sha'awa yake bani, shi sa nake yi. To ka tambaye ni mafari na kyamara kuma ya kai na fara acting. To ai shi Bahaushe duk magana da yi ko karin magana ce zaka same ta mai yiwuwa akwai hadisi da ya danganta wannan magana. Saboda haka Hausa suna cewa wai zama da maɗaukin kanwa yakan kawo farin kai. Matukar zaka zauna da ɗan fim kuma ka zo kusa da shi ka zauna da shi, to za a wayi gari wata ran za ka shigo ciki. Na fara acting ne sakamakon mu je location a rasa wanda zai yi wani abu ko ba zai zo da wuri ba, sai a ce in jaraba.
Eh, lallai. To sai mu ce Ahmad Aliyu Tage, mun gaishe ka, kuma za mu dakatar da kai. Ba nan hiranmu ta kare da shi Ahmad Aliyu Tage ba. A shirinmu na gaba za mu kawo muku ƙarashin hirar da wakilinmu ya yi da shi. A don haka muna fata za a tara a shirinmu na gaba. Yanzu za mu je ga 'yan zamani Ɓarayin rukunin zamani, makaɗanmu na zamani. Za mu je mu shakata da waƙar Ummi, Ummi, Ummi. In aka ce Ummi, na san kun san wannan waƙa, ba sai na rera ba. Da ina son ɗan rera ta ne, to amma kuma na san kun san waƙa. A don haka bar mu je wurin Muhammad Sani ya sada mu da waƙar Ummi.
Na zamo takwara Ummi, an raɗa mini suna. Mama ki share hawaye na, sai na bari yin kuka.
Kin zamo takwara Ummi, an raɗa miki suna. Taho ki share hawayenki, zo garan ummina.
Eh, ni mene wa ummina ne take ta tsanata. Dukan uwa gun 'ya'yanta za ta so ta yi gata. Ni ko abin na damuna, mi za na yau ku fahimta. Baba kana nuna min so, umma ke kyamata.
Kin zamo takwara Ummi, an raɗa miki suna.
Mama ki share hawaye na, sai na bari yin kuka.
Ban so kiyo ba kalaman nan ya kinan ummina. Babbar diya mai alkunya gami da babban suna. A raina yadda nake son ki, haka ma ga Safina. Ki taɗara da a ƙaunarki, jikinta zai ki kusanta.
Na zamo takwara Ummi, an raɗa mini suna.
Taho ki share hawayenki, zo garan ummina.
Janye jikinki inda nake, kar ki yarda ki doso. Sunan da ke kika yo gado, bakin hali kika kwaso. Tunda dai haka ne aikin ga dole ne kwa ki bi su. Baki da wani muhimmancin da za na yi miki yanta.
To madalla, tare da fatan masu kallonmu kun ji daɗin wannan waƙa na Ummi a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, shiri mai farin jini, mai ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A don haka za mu tsuke bakin jakanmu a yau a cikin wannan shiri. Gobe idan Allah kai mu, za mu kawo muku sabon shiri full a cikin ledansa da yardan Allah. A madadin kowa da kowa, ni Abubakar Umar ke ce da ku Allah shi ba mu alkhairi.